Zuciyata.
Kamar ya ka amayar min da abin da yake cikin zuciyanka, to menene a cikin zuciyar naka?
Eh to, abin da yake cikin zuciyata shine na ganki ne kawai na ji jini ya ja, sai na ji kawai ina son ki, ina ma ƙaunar ki gaba ɗaya.
Abin da yake cikin ranka?
Yes.
Menene yake cikin ran naka?
Kamar yadda kika ji na faɗa, ina son ki, ina ƙaunar ki. Kin ga baki taɓa gani na ba, ban taɓa ganin ki ba ko? To kawai sai ina kallon ki na ga jini ya ja.
Haka ne. To shikenan, ba matsala.
Yau da farko dai ni dai suna na Abdul, kuma ina nan cikin ƙauyen Rigafada. Ke kuma fa, ina son ke ma ki gabatar min da naki kan.
To, ni dai suna na Hauwa, amma an fi kira na da Hauwa Babe. Ni ina zaune a ƙauyen Maidile ne.
Wow.
Nake da zama.
Wow, nice unguwa, gaskiya unguwar ta burge ni, kuma ke kanki kin burge ni.
Allah ko?
A nan unguwar kike?
A nan unguwar nake.
Kai, gaskiya kin burge ni sosai. Da yadda na zo miki da wannan magana kika karɓe ni hannu bibbiyu, na tambayi amsa tambayoyi a wajen kika kuma bani amsa.
Haka ne.
To yanzu ya za a yi? Yaushe zan kwararo in zo in sami?
Ka shigo ina? Ai ni duk sanda kake buƙatan gani na, in ka zo nan gun zaka gani. Saboda ni ma'abociya son irin wajajen nan ne. Saboda kaga akwai ɗan ruwa duk sanda, saboda ni bana son zaman gida saboda zafi. Don haka duk sanda kake son gani na, in ka zo nan zaka gani. Saboda ni ina son zuwa irin nan wajen dai mutum da zai zo ya sha iska, saboda bana son hayaniya.
Wow, ki ce mun yi anko, ni ma yadda kika jero abubuwan nan gaba ɗaya, ni ma gaba ɗaya shi yasa nake yawan kewaye.
So da cuta ba abin da ba zai hana
Hausa sun ce da ƙyar na sha yafi da ƙyar aka kama ni.
Gaskiya ne ranka daɗe.
Nan ƙasa ta ce, jiha ta ce, a nan na taso, a nan na gama karatu na, a nan na komai. Na wahala a nan ƙauyen, a wannan ƙauyen, yau gashi Allah ya sa na zama DPO. Kafin mu koma inda muke aiki, garin da muke aiki.
Na'am.
Ina son mu tara kuɗi.
Ranka ya daɗe.
An gama.
Kana nufin mu rintima kame kowa muka samu mu kama.
Ka ku raga kowa.
Ba babba ba yaro.
Me aka ce?
Sabo da kaza.
Baya hana a yanka.
Wai ranka daɗe, a nan?
Ƙwarai kuwa.
Ina? Hai, easy.
Kai, 'yan garin nan masifar tsoron 'yan sanda ne.
Easy, an gama ai.
An gama.
Easy, hai, easy. An gama.
Ya ne, ya aka yi? Ai jiya na ganki za ku tafi dandali, ina ta ɗago hannu amma baki kula ba.
Allah sarki, ban ganka ba wallahi.
Ko kin san menene? Ai wannan gari babu babban yaro iri na kamata kuma babban ɗa. Allah shi yasa na duba na hanga babu wacce za mu daidai da ita a fanni na soyayya sai ke.
Haka ne, gaskiya ne.
Kin san menene? Ai jiya na je na samu babanmu. Nake cewa baba, ni fa gaskiya aure nake so a yi min. Kawai ba sai je na wata magana ba. Ai ban isa aure ba, ba ni da aikin yi. Nace baba, faskaran fa. Jiya wannan rigar ma in gaya miki a wajen faskare na ana sallama ta. Je na siyo wannan rigar. Dan saboda kawai na zo na same ki na nuna miki kwalliyar da ne. Na yi kyau kuwa?
Wallahi ka yi kyau.
Allah.
Kaga inda ka haɗu kuwa.
Kwana biyu kuma na ga baki je rafi ba, ko lafiya?
Wallahi ka san da yake akwai Suwaiba tana ɗan taya ni wallahi.
Oi, ke ƴar ƙaramar yarinyar nan. A gaskiya tana ƙoƙari fa yarinyar sosai da sosai. Gaskiya ne yarinyar nan fa, eh gaskiya ni ma lokacin ina ƙarami kamar ta ni ma ina zuwa rafin ɗiban ruwa.
To, bismillahirrahmanirrahim. Uwar gida? Za mu fita saboda akwai wasu ɗan kyas-kyas da ya taso da muke son in je fada yau in yi maganin wannan kisa-kisa. Kuma ni ba abin da zan ce miki illa Ubangiji Allah ya saka miki da alheri, saboda irin kyakkyawar tarbiyyar da mahaifinki, Allah ya ji kansa da rahama, ya koya miki. Kuma a kowane lokaci ina jin daɗin zama da ke da kuma irin faranta min zuciyar da ke a kowane lokaci. Tunda na aure ki ban taɓa haɗuwa da wani ɓacin rai ki ba har zuwa yanzu.
In ban da abinka mai gari, in ban maka ba wa zan yi wa?
Gaskiya ne.
Kai fa mijina ne kuma a ƙarƙashin ka nake.
Haka yake.
Kaga ya zama dole in maka biyayya.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne. To na gode.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah kuma ya ƙara mana ƙauna.
Amin.
Uwar gida, uwar gida. Ai wani sa'in dole ce take sa nake fita fadan nan.
To ya za a yi?
Saboda ba na son in ga cewar na fita ban ba tare da ke ba. In ba dan ma kar a ce na yi wani abun kunya ba, ai da sai in ringa tafiya da ke kina zama daga gefe ke ma kina cikin fadawa.
Lallai dai kam.
Eh, sai mun dawo.
To a gaida fada.
Madalla.
A gaida mutanen fada.
To masha Allah, Allah shi albarka.
Amin amin.
Madalla.
To, ina sauke bari baba ya dawo sai a siya miki magani. Allah ya ƙara sauƙi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
In dawo lafiya?
Lafiya lau.
Sannu da zuwa mai gari.
Ranki daɗe. Ke ma kin zama ranki da yan ai. Mutanen fada su ne miki jinjina. Suna cewa Allah ya saka da alheri.
A lallai dai.
Kuma sannan tarbiyyar da ke koya yarinyar nan, Allah ya saka da alheri.
To in ban da abinka mai gari, idan ba mu mata tarbiyya ba wa zai bata?
Gaskiya ne.
Ita kaɗai fa muke da ita.
Gaskiya ne.
Kaga ko ai ya zama dole mu tsaya mu bata tarbiyya.
Gaskiya ne. Yaya ice ko kin ajiye mun dan wani abu?
Ai an gama komai. Kawai ka shiga ka ci.
An gama? Me kenan? Ko dai dambu fa dama na ce muke mu. Kar fa ke mu wani abu ba dambu.
Ai abin da kake so shi za a yi. Ai dambun aka maka.
To madalla.
Ka shiga ka ji baka jiyo ƙanshin shi ba.
Haka ne, na jiyo, na jiyo. Ai daɗi na da ke kenan. Duk abin da na ce ki yi, za ki yi shi. Eh, to madalla. Allah ya saka da alheri.
Saboda rashin ganin ki gaba ɗaya kwana biya na rayu.
Tauran da kuma ka rasa ni fa.
To wallahi ya riga ya wuce ko?
Da dai saura tukuna dai.
Da kayan da ke fa babu wannan. Ai da abin da ya wuce ya wuce.
To, muna roƙon Allah ya cika mana burin mu.
Amin amin. Ina son ganin wannan rana.
A? Kai, ban ce ka daina zuwa ƙofar gidan nan ba wajen yarinyar nan ba? Yar ta ba ni gaya maka ba? Baka yadda ba ko? Ni fa ba na ƙaunar ka. Sakare sha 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 wanda baka da sana'a komai. Daga yawon banza sai yawon shaye-shaye. Dan iska ka zo ne dan ka dinga bushe yarinya ta kunne? Ka lalata min ita? Tashi ka bani waje dan iska. Banza a banza. Sha sha sha. Biri. Ke kuma ki ci ubanki. Mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Yaron da ba shi aikin yi, bai da sana'a komai, sai dai bin bishiya da jikin bango. Amma kin ce da kin makale masa. Ba na ƙaunar mai ƙaunarsa, ba na son mai son sa. Tantirin ɗan iska, in banda shaye-shaye ba abin da yake yi. Ko ban gaya miki ba, wallahi idan baki fita daga idona ba, baki rabu da wannan yaron ba, sai kin ga inda ne miki, sai na tattaka ki, na farfasa miki jiki a nan gidan. Kin ji na gaya miki, sakarya kawai.
So da cuta Abin da ba zai hana ba.
Tuniyar banza mutum.
Ba dan daki ba, aure ba abin gudu ba. So da cuta. So da cuta.
Wiwi kuke sha ko?
A'a, wallahi ba na sha.
Wiwi kuke sha?
Ai bai mari ba ne ranka ya daɗe.
Wallahi ba na
Wiwi kuke sha?
Wallahi na
Sai a tsatsa. Caca kuke.
A'a wallahi.
Ah, na ce ma wiwi kuke sha.
Wallahi baban mu ce ta aiken, na rantse wallahi.
Kuma ka tsaya
Ta tsaya a nan kake
Wallahi kawai magana muke ne zan karɓa abu a nan.
Ɗan iska ne wannan.
Kale shi. Cika shi. Gina. Gina. Gina.
Yan sabis an kama shi.
In kai da muka kuma kama ka, a'a, kayan jikinka ma sai ka cire su. Kai riƙe wayas, kawo kuɗin ranka ya daɗe.
Zo mu tafi.
Wannan ne za a sai da ita.
Kalala mu je fam santa.
Zo mu tafi.
Mu tafi farm center aka ce, mu je farm center a.
So da cuta ba abin da ba zai hana ba.
Ga koya yadda wani abu.
Ba dandaki ba, aure ba abin gudu ba.
Ba a rasa wani abu wannan ko 200 na sai dai.
Hawa Hawa. Kwana biyu.
Lafiya ƙalau.
Yawwa, kin san menene? Ai wajen ki na zo takanas ta Kano da gudu na to wani labari na kawo miki. Na san kin ji ko baki ji labarin ba.
Anya ko na ji.
Ai in ga miki wasu 'yan sanda aka kawo masu baƙaƙen kayan nan wanda abin nima sun fi yawa.
Eh, na
Za ki gansu da bindiga haka irin mai kashe mutane ɗin nan, ijim ta kashe ka, kin gane ta? To ai su ne suka zo garin nan. Sun ce ba babba ba yaro, babu ko ɗan jinjiri ne ya zo ya musu ba daidai ba, sai sun yi aiki a kansa, sai ya ba su kuɗi. In gaya miki, muna zaune da ni da Abba Akuri a bayan layi muna hira, yana ban labarin budurwarsa, ina ba shi labarin ki saboda ni fa ke nake ba da labari, saboda ni ke ce tawa. Kawai ba sai suka zo ba, muna zaune muna tsaka da hirar nan, suna zuwa in gaya miki kawai Abba ko ya gansu ne shi ma ya mun wayo ban sani ba, ba su na kawai mutum ya fita da gudu ba, na yi haka zan gudu, kawai wani ya zo ta bayana ya riƙe ni, wai haye-haye nake yi a wajen. Na ce alkur'anin Allah bana haye-haye. Kawai sai suka caje ni 1000 da ina ta aike ni kuɗin sirfe zan je in kai wa gwaggo za ta ba da sirfen nan, kawai suka karɓe. Ina wayan nan ta baby Nokia na da kani kahi Hi, in gaya miki kawai suka karɓe shi, da suka karɓe shi wai kai na faji ta kai shin ƙwace wayan nan, saboda na daɗe ina tara kuɗi kafin na tara kuɗin wayan nan, kuɗin faskaren nan a ciki yake, kuɗin dakon nan fa da nake yi hima a taya a ciki yake, sannan kuɗin da ake aike na ake ɗan bani ₦5, ₦10, wata na hidda ina tara kuɗin nan.
Wanda na ce ka bani ɗin.
Suka karɓa wayan nan, na ji takaicin wayan nan. Barka da yamma mai gari.
Ina wuni?
San dai. To Allah ya shi albarka.
Amin.
A riƙe amana tunda kaga akwai soyayya tsakaninku.
Insha Allah.
Kuma Allah ya ba da zuri'a ta gari.
Amin amin.
Allah ba da zuri'a ta gari.
Amin amin.
Allah ya taimaka. Allah ya hore abin da za a yi.
Amin.
A gama komai lafiya.
Amin.
Madalla.
Amin Mun gode.
Allah ya sanya alheri.
Mun gode. Ke Allah sa dai bai ji da muke ba. Saboda ran nan na wuce na ganta shi da babban ɗan sandan wani fitiɗeɓe sai na tsaye tare da shi. An ce kuma ɗan uwansa ne, kuma kin ga yanzu na kawo miki labari ya zo ya gifta. Ba matsala kawai. Hawa Hawa. To batun soyayya ga ya min labari. Allah.
Wallahi tallahi. Ina jin tun jiya da dare ko?
Yaran kai daɗe kai ne mun tara mutane ka ci a ƙyale su, yara ne, yaran nan ana samu a hannun su.
Allah.
Allah kuwa. Wani Allah kuwa.
A yanzu ko dan yaye ne.
Eh.
Ko dan yaye ne ya fito.
Shine.
An kama shi.
Babu ba yaro.
Yawon rana yake.
Eh.
Allah ko dan yaye ne ya fito yawon rana.
Kuma ai kaji.
Ni kishirwa ma nake jiran kai Wallahi
kaji ba sai an ci abinci.
Ke. Wannan dan buhun ubanki.
Ke daga ina kike ne ki magana mu?
Kin tambi baki tambayi iyayenki ba kin fito ko? Baki san ana kamar rana ba?
Ba ta da labari.
Me a hannunki? Kawo magana.
Ba shi mana. Ba za ki bar.
Wannan ai virus ne.
Dan kai daɗe ka san akwai antidaba, to kai antivirus ne. Ki ce antivirus ya karɓa. Yayi season.
Wannan wa kike da wannan?
Matattun kuɗi.
Ranka daɗe ko da ke ta ne.
A'a. Tashi ki tafi.
Kuɗin adashin.
Ki ga maman cewa virus.
Maman.
Kuɗin akwai virus.
Na.
Kin yi belin kanki da kanki, tashi ki tafi.
Kuma tashi ko ma ki ce mata ko saura ki ga mata ma. Rike mata.
Allah taimake ka. Ba nan tsohuwa
Ai ka tsaya malam. Na'am.
So da cuta ba abin da ba zai hana ba. Ba dandaki ba, aure ba abin gudu ba. So da cuta. So da cuta.
Yawwa, sannunku. Sannunku. An zo lafiya? Madalla. Ana nan ana ta ƙoƙari. To Allah ya saka da alheri. Ai wato zuwan ku ya zai mana alheri a wannan garin namu.
Gaskiya.
Saboda duk harkokin da yake damu, yake damun talakawa na, zuwan ku an samu sauƙin sa.
Gaskiya.
Shine harkar shaye-shaye da harkar 'yan daba da harkar sace-sace.
Gaskiya ne.
Yanzu zuwan ku duk mun samu sauƙin wannan abu.
Gaskiya ne wannan.
Kuma jama'a ta talakawa na suna godiya, suna kuma murna da zuwan ku. Ba kuma abin da za mu ce da ku sai dai mu ce Allah ya ƙara muku jagoranci. Allah kuma ya ƙara muku girma. Allah kuma ya sa ku gama wannan al'amari lafiya. Kuma ba abin da za mu yi wa gwamnati godiya sai mu daɗa jaddada mata da godiya akan wannan gudunmawa da taimako ta kawo mana naku. Na gode, na gode. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Madalla. To Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka. Eh, sai kun zagayo. Allah ya taimaka. Madalla. Kai. Ai wato alhamdulillah. Wannan al'amari da ya samu akan wannan taimako da gwamnati ta mana akan wa'annan ma'aikatan tsaro. Allah ya saka wa gwamnati.
Eh wallahi. Insha Allah komai zai yi daidai. Eh, baya nan, ya fita bai dawo ba. Kaga idan ya haƙura dole ya bar mu tare ko? Eh, baya nan, ya fita.
Ya fita kuma ya dawo. Na ce ya fita ya dawo. Barwai. Kina cewa na fita ban dawo ba. To na dawo. Kin makale masa. Ya zama maye. Saboda haka in gaya miki, wallahi in na kuma jin ko a zuciyarki kina tunaninsa, sai kin ga ina zan ci miki mutunci. Na tattasa ki ne miki dukan tsiya a cikin nan gidan. Wannan yaro sai ka ce danko ya shiga zuciyarki, ya mamaye miki zuciya, mara mutunci. To na kuma ji kin ji na gaya miki. Toshe ki bani waje.
So da cuta ba abin da ba zai hana ba. Ba dan daki ba, aure ba abin gudu ba. So da cuta.
Yaran gida.
Ana an fito za a fita.
Za a fita.
Ai ko shiga dai ta yi kyau.
Ta yi ko?
Wannan shigar taka. Da ina da canji, da na yi maka kyautar kwalliyan nan da ka zo ka mun.
Sarki. Yawwa. Kin ga ko ina na keta sa'a kenan. Kuma duk in na shiga zan fita kunya.
Ah, sosai ma.
Eh, to albashirinki.
Goro.
Fari ko ja?
Wa zai ɗauki ja? Ai fari tas.
Zan je zance ne. Abokiyar zamanki, abokiyar arzikinki, abokiyar mutuncinki, abokiyar rufin asirinki.
Zance?
Ƙwarai kuwa.
Lalle mai gari. Girma kuwa ya faɗi. Billahi lazi girma ya faɗi. ‘Yarka a zo zance wajenta. Kai ka ɗauki jiki ka ce za ka tafi zance. Haba, gaskiya mana. Ai tun da na ga kayi wannan shigar jikina ya bani. Na san da akwai wani bayani ka zo ka rufe ni da magana. Watan shine za ka ɗauki jiki ka tafi zance. To ba sai ka je zancen in gani ba? Zance? To ba sai ka yi ba mai gari. Ka yi auren in gani. Ka yi shi in gani. Yau na ga yadda za a yi auren a cikin gidan nan. Ai in kai aure ka janyo wa kanka matsala. Ka janyo wa kanka masifa da bala'i.
In ban da tsufa kana tare da tsufanka, ita ko wannan wace yarinya ce za ta ɗaukar wa kanta? Wannan wace iriyar yarinya ce har da za ta ɓata ƙuruciyarta ta zo ta aure ka? Haba.
Ba kya cewa ni duniya ne? Arewa tsufa ki ce ni duniya ce ne mana. Kuma ni aure ban ga wanda zai hana ni ba. Daidai nake da in auri mace daga ɗaya zuwa huɗu, haka musulunci yake ciya min inda halin in yi, kuma Allah ya bani halin in yi. Kamar ina kika zo haka ita ma Allah zai kawo ta.
To wallahi mai gari bara in faɗa maka, wannan auren tun da wuri ma gwara ka janye shi. Ka janye zancen aure ma ka cire shi daga layin lissafinka. Kan wane dalilin?
Ba zai yi ba. Aure sai na yi shi. Kuma bari in nuna miki ma irin salon tafiyar ita amaryar.
So da cuta ba abin da ba zai hana ba.
He, lallai.
Allah, Wallahi.
Ai wallahi. Haka dai, haka za a ƙare. Khadija.
Sanda zuwa baba. Na yi ne.
Lafiya.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Sannu.
Amma dai mai gari zaki ci.
Ah, mai gari?
Eh.
Mai garin garin nan kenan?
Warai.
Allah sarki.
Eh.
Sannu da zuwa.
Yau. Aikin zo hucewa ne ta fada. Ina zaune sai na ga giftawarki kin huce. Sai na ji soyayyarki yake ta shiga zuciyata. Sai ne bincike sai na ce wannan fa yan wajen waye, sai aka ce da ni ai yan wajen Malam Tanko ne murigaye. Allah ya ji ƙarai.
Haka ne.
Eh, to shine na zo don in gabatar da kaina a wurinki.
Kwarai kuwa.
To shine matsayin ina son ki ne kuma soyayya ta aure.
Ai ba a ƙin mutum.
To masha Allah, da fatan kin gamsu. Eh, eh.
Ni da na ganka ma ina ce aike ka kawo mana ko wani abu haka ashe.
Eh, aiken ne na kaina.
To ba matsala.
Eh, shine na zo.
To shikenan.
Da fatan kuma dai an gamsu.
Na gaya wa mutanen gidan.
To madalla. Madalla, sai kuma na zagayo.
To a gaida mutanen.
To madalla, sai na zagayo.
So da cuta ba abin da ba zai hana.
Uwar gida, zan ƙara yi miki amarya kamar yadda na gaya miki. Ta zo ku zauna lafiya tsakanin ke da ita saboda lamarin rayuwa.
Za ka yi amarya? To idan ka yi a ina za ka ajiye ta? Amma dai ba a cikin gidan nan ba. Sai dai ka fita can waje ka je ka ajiye ta, amma nan gidan gidana ne da ni da 'ya'yana. Ba zancen ka je ka auro aure ka kawo min ita nan ba. Wai to ma mai gari har yaushe kai kuɗin da zaka ce za ka yi aure? Haba dan Allah, muna zaune lafiyar mu kawai saboda Allah ya fara rufa maka asiri, mun sha wuya mun sha wuya, ka ban mu mu ji daɗi da ni da 'ya'yana, kawai zaka ce zaka je ka ƙaƙabo aure. To sam wallahi ba za ta sabo ba, sai dai ka je ka kai ta can wani gidan ka sata, amma ba a cikin gidan nan ba.
Wai gidan nan naki ne ko nawa ne?
Ba ni na siya ba, amma gida dai gidan 'ya'yana ne.
Amma 'ya'yanki ba za su ci gado na ba ban mutu ba ko? Sai na mutu za su ci gado na ko? Kin san ba su isa ba.
Ni dai na faɗa maka. Gaskiya ka ɗauko kanka dala da goron dutse idan har ka ce za ka kawo ta cikin gidan nan, rigima ka kawo kanka don baka nemi zaman lafiya ba a cikin gidan.
To ba inda zan je in je in kama haya a wani waje tun daga gidana, a nan gidan na zan zo in zauna da ita tare da kuma ke.
To ka je ka kawo ta ka ga rigima yanda ake yin ta.
Aure sai an yi shi. In ma za ki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki. Ba zan je in kama wani haya ba ga gidana ba. Ai ba ki kika gina mun ba, kuma ba ki kika sai mun ba. Kuma wannan arziki Allah ne ya bani shi. Ba ke ce ka bani ba. Ko ina tare da ke ko ba na tare da ke, tunda Allah ya rubuto zan yi shi, sai na yi shi.
Khadija, kin san abin da yake damuna?
A'a.
Wai mai gari ne ya zo mun wai da zancen wai zai yi aure?
Aure kuma?
Abin da yake ta damuna kenan, kika gani yau a cikin gidan nan na kasa komai. Ina ɗaki. Wai aure zai yi. Dan Allah dan Annabi yaushe ya farfaɗo? Mun gama shan wuya yanzu za mu ɗan ji daɗin. Shi ne je kinkimo auren. Kuma ni babban matsala ta ma ban san wace ce ita ba wadda zai je ya kawo mana.
To ki kwantar da hankalinki, duk wanda ta shigo gidan nan wallahi sai ta tafi da kafarta. Ba wata wadda za ta shigo cikin gidan nan, ai ni aka mu kishiya. Ki kwanciya ki ki bacci, ba wacce za ta zauna a cikin gidan nan wallahi sai ta fita. Gidan nan mu kaɗai ne, ke kaɗai zaki zauna a cikin gidan nan.
Ta yaya hankali na zai kwanta? Ta yaya? In ban da abin shi ma tsofai tsofai da shi ya ce wani zai yi aure? Haba dan Allah.
Ya ma za a ce baba zai yi aure yanzu da tsufan shi? Wannan ai abin kunya ne kawai a dinga nuna mu a ce an maman mu kishiya. Wallahi sai ta fita da kafanta za ta tafi.
Ba abin damuna yake yi, Khadija.
Ki kwantar da hankalinki, ai wannan faɗa na ne, da kanta za ta fita a cikin gidan nan. Za ta zo mu ga kalarta, ni ma ai zamani ne, za ta fita da ƙafarta. Kina kwanciya ki ki ƙyale ta.
Ai budurwar zuciya ce.
Wannan ma ai kawai zai sa ita nuna mini a ce amma maman mu kishiya. Kawai ki rabu da shi, za ta zo.
A ya gida?
Lafiya ƙalau, ka zo lafiya?
Lafiya lau, duk manyan lafiya?
Kowa ƙalau.
To alhamdulillah. Na sake dawowa ne don in daɗa bayyana miki ƙaunata a gare ki. Da fatan za ki ba ni kyakkyawar amsa da zai zamanto cewa in ji daɗi a rayuwata.
Ba matsala, ai tun wancan karon da ka zo na ce maka ba a ƙin mutum.
Na gode.
Sai dai daga gidan kuma.
Ba matsala, amma dai ina fatan dai kin wa su ita gwaggo bayanin cewar zuwa na na farkon da kuma wannan na biyu.
Sai dai wancan karon dai da ka zo ban gaya musu ba, amma yanzu in na shiga sai in sanar da su.
Alhamdulillah. To yanzu dai sai ki isar da saƙon in kin koma.
To mai gari, na gode. Allah ya saka.
Ni ma na gode. A gaida mutanen Sai.
A gaida mutan fada.
Mai agaza maka sai mai tausaya maka, ka bar wa mai duka shi zai agaza maka. Ikonsa ne haka.
Yawwa, ga na ƙofar gida.
Mulkinsa ne haka, yadda ya so yake maka. Aure idan aka yi shi a samu ɗaukaka.
Ya hanya?
Kalau wallahi.
An sauko masallacin ne?
Kai. Ke dai bari kawai. Masallacin nan yau makara ne.
Makara kuma?
Ke dai bari kawai, ba a ci komai.
Lallai kam. Amma ka zo lafiya ko?
Lafiya lau wallahi.
Ta sannu.
Ah. A sannu da zuwa. San me yasa ba har yanzu babanki ya iya so ni.
Kar ka damu, gashi ya daina faɗa, hankali zai daina. Kaga dada ne zai tsaya ta faɗa, amma yanzu kaga ya wuce ai. A hankali zai daina, inda ya ga an nace haka zai haƙura ai ko?
Tabbas.
Zai ƙyale.
Yarba ai gudu ya zama dole. Tabbas.
Ke ban ce ki rabu da wannan yaron ba, wanda bai ko ilimin islamiyya bai yi ba, daƙiƙi bai da ilimin komai, jahili baƙin jahili. Kin ce sai kin makale masa, gashi nan ma har hula arna yake sawa a kansa, ya ɗage ɗan wando, sallah ma baya yi. Gashi nan ana kiran sallah, har an yi sallah mun dawo shi bai yi sallah ba. Dama ai mahaifiyarki ita take goyuwa da bayanki, shi yasa ke mun wannan shekartakas. To shige ciki, zan shiga ciki.
So da cuta ba abin da ba zai hana ba.
Da fatan za ku zauna da ke da uwar gida lafiya tare da ita wannan yarinyar ta ita wannan budurwas, ba wani kace na ce tsakaninku. Ki riƙe girmanki na cewar ke a matsayin mahaifiyarta ne.
In Allah ya yarda bani da matsala ba mai gari, sai dai in ko kuma su ne to.
Ai kamar yadda nake ganin yanayin hankalinki da nutsuwarki da kuma tunaninki da kuma fuskantar cewar ke ba jahila ba ce, kin yi karatun addini da kuma karatun islamiyya. Na san duk irin wannan abubuwan ba za ki yi shi ba. Ita ma haka.
Gaskiya to Allah ya ba mu zaman lafiya, amma ni kan ta gefe na ba mu da matsala a gidanmu.
To alhamdulillah.
Sai dai ka san su matan nan ba so suke a kawo musu wata ba in suka riga suka bararraje.
Ba haka.
Yawwa, to shine dai.
Ba haka bane.
To, sai dai kai ka sha ɗan mara. Tunda ka ga ba kowa ke son kishin nan ba.
To ai.
To amma ban san ko matar taka tana da sanyi ba dai, tana da sauƙin kai, to ba matsala.
Duk wannan tunani ki janye shi.
To shi ke.
Ni ne mata mai kyakkyawan zato kuma mai kyakkyawan alheri dangane da ke.
To Allah ya sa a samu hakan.
Amin. Saboda haka yanzu akwai jama'a suna jira na. Dan wani rabon gado ne muke son za a je a yi musu.
A fada kenan.
Eh.
To ba matsala.
To zan kuma saboda lokacin sallah yayi.
To ba matsala.
Eh.
Sai a gaida mutan gidan.
Yawwa. Ki ce ina gaida su babba.
So da cuta ba abin da ba zai hana ba.